الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Juma'a, 15 ga watan Shawwal, wata na 10, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 3 ga watan 4, miladiya ta aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin a wannan masallaci mai albarka a wannan babban birni ta Lafiya a harkokin jihar Nasarawa. A satin da ya gabata mun ƙara shi babi na 280. Insha Allah za mu tashi babi na 281. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga dukkan faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce babun na an tanaji tsani duna thalis. Babin da malam zai karantar da mu a addinin musulunci ko a karantarwar addinin musulunci, an yi hanin mutane biyu suna tare su uku, mutane biyu su koma gefe su gana su bar ɗaya. Haramun ne a karantarwar addinin musulunci. Kamar yadda muka sani a ƙa'ida na malaman usulul fiqh da qawaidul fiqhiyya, annahyu taqtadi at-tahrim. In Allah subhanahu wata'ala yayi hani ko manzo Allah yayi hani, abin da yake hukuntawa haramci. Kamar yadda idan Allah ya umurni ko manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umurni, abin da yake hukuntawa shine wajibci. Sai an samu ƙarinin da zai fitar da shi daga wajibci zuwa wani abu na daban. Mala ya ce qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce a cikin littafinsa a cikin suratul Mujadala, Allah ce innaman najwa min ash-shaytan. Yawan gana wanda mutane suke yi, shaytan ne ke ingiza su domin su bakanta wa masu imani rai. Munafukai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tare da masu imani, sai su koma gefe suna ganawa yadda za a cutar da masu imani. Allah subhanahu wataala ce irin wannan gana wanda suke yi daga shedan ne. Sai hadisi na farko a cikin babin, wanda shine hadisi na 1598. Wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: إذا كانوا ثلاثا فلا تناجوا اثنين دون الثالث. متفق عليه. An karɓo wannan hadisi daga Abdullahi dan Umar, kuma malaman hadisin nan Bukhari da Muslim sun haɗu akan ingancin hadisin. Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara masa yadda, da shi da mahaifinsa Sayyidina Umar, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika manzon Allah ne Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ce idza kanu thalatha, in kun kasance kuna tare ku uku, fala yatanaja ithnain, kar mutane biyu su koma gefe su gana, duna thalis, ba tare da na ukun ba. Bi ma'ana kar su ware su bar mutum ɗaya alhali suna tare a lokaci su uku. Manzo Allah ya yi hani. Wannan kuma yana daga cikin ladabin da addinin musulunci ya karanta na gyara mu'amala da zamantakewa tsakanin al'ummar musulmi. In kana son ku gana da wani kuna tare ku uku, to ka bari sai idan kun fi uku ɗin, kun kai ku huɗu ko ku biyar ko ku shida, sai ka koma gefe ku tara, amma ku gana kai. Amma idan ku uku ne sai biyu suka koma gefe suna ganawa, to shi wannan sauran mutum ɗayan zai rinƙa damuwa, menene suke kullawa, ko suna yin wani magana ne wanda ya shafe ni. Mu duba mu ga ta da ganawa fa, addinin musulunci ya hana mutane biyu su koma su gana suna taso su bar ɗaya shi kaɗai. To balantana kuma a ce musulmi ya zargi ɗan uwansa musulmi. Yasa manzo Allah ya ce sibabul muslimu fusuq, zagin musulmi fasikanci ne. Musulmi ya zagi ɗan uwansa musulmi fasikanci. Kuma zagi ba irin wanda Bahaushe ya sani ba. A'a, duk abin da ka san zai ɓata rai ma ɗan uwanka musulmi, to addinin musulunci ya hana. Ko magana ne da ka yi, in magana tana da fuska biyu, zai bakanta ma ɗan uwanka rai, to ba a buƙatar a matsayinka na musulmi ka yi wannan magana ne. Ya kamata ka fahimci wannan. Ballantana kuma ka rinƙa gaya masa mummunan sunan da babu su. Allah ce wala tanabazu bil alqab, kar ku rinƙa jifan junanku da mummunan sunaye. Allah ce bisal lismul fusuq ba'da iman, tir da suna na fasikanci bayan sunan da mutum yake da shi na imani. Don haka mai iya bakin ƙoƙari iya irin wani ladabi da wannan ne aka zama cikakken mai imani. Kamar yadda manzo Allah ya ce al-muslimu man salima al-muslimu min lisanihi wa yadihi. Musulmi na ƙwarai shine wanda musulmai ɗan uwansa suka kuɓuta daga harshensa, ba zai faɗa musu mummunan magana ba, ba zai zage su ba, wa yadihi, sannan sun kuɓuta daga sharrin hannunsa, ba zai ɗauki alƙalami ya rubuta musu sharri ba, ba zai ɗauki hannunsa ya cutar da su, ballantana kuma ya ɗauki bindiga ya harbe su. Wannan shi ne musulmi na gari. Amma duk wanda yake aikata saɓanin haka, to ba musulmi ba ne na gari. Ya kamata mu fahimci wannan. Shi abin da addinin musulunci ya karanta shi ne mai a zauna lafiya, ba neman tsokana a musulunci. Sai da kuma musulunci bai barka haka ba, duk wanda ya wuce maka iyaka, sai ma ka wuce iyaka a ƙarshe. Allah ya fa man itada alaikum fa atadu bi misli ma atada alaikum. Wanda ya wuce muku iyaka, to kuma ku wuce iyaka a kan shi. Amma musulmi ba a san shi da fara neman tsokana ba. Sai sa ma a tarihin musulunci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yaƙin musulunci na farko, ba manzon Allah ba ne ya fara neman tsokana, ba sahabbansa ba ne suka fara, kafirai ne suka fara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rama ya kare kanshi. Wannan a kowane addini ma ya yi da wani in an taba ka, Ka kare kanka, ba ka yi laifi ba. Ya kamata mu fahimci wannan. Wannan shi ne musulunci. Kar wani wanda ba musulmi ba ya ga wani musulmi yana ta'addanci ya tunanin wai karantarwa addinin musulunci ne. Ba karantarwa addinin musulunci ba ne, karantarwar saɓanin musulunci. Mala ce wa rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito wa zada ya ce qala Abu Salih. Abu Salih ya ce qultu li Ibn Umar. Na faɗa ma Abdullahi dan Umar fa arba'atun. To idan sun kasance mutane huɗu ne fa? Qala, sai Abdullahi dan Umar ya ce la yadurruka. Ba za cutar da kai ba. Kaga mutane huɗu ne, mutane biyu suka koma suna gana suka bar mutane biyu, to ai ba za su yi tunanin cewa ana kulla musu wani abu ba ne. To idan zai iya kasancewa za su riƙa tunanin wani abu kuma kun fahimta ku da za ku gana ɗin, to ku bar gana wasu sai kun rabu da su. Ina fatan mun fahimta. Saboda ba a son tsakanin musulmi a riƙa samun damuwa. Tsakanin mu ai ga musulmi ne ba shi da makwabcin shi. Amma environment ɗin da ba namu ba za ka ga ba haka ba ne. Da haka akwai shugabanci mai kyau. Amma a mu in ka zo environment ɗin da ka ba shugabanci mai kyau. Wani matsala yana faruwa da shi, zai tsallake kan mai anguwansu. Wani matsala yana faruwa da shi, zai tsallake kan dagaci ɗinsu. Wani matsala yana faruwa da shi, zai tsallake kan sarkin garinsu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Dole mu sani mu musulmi muna da jagoranci. Kuma wannan jagorancin Allah yana ba mu wanda ne ya zaɓa mu wanda Allah ya ga dama. Idan ka zai iya zama wa jagora, dole ka masa biyayya, Allah ya zaɓe shi. Ya iya samun jagora ba ya fi kowa ilimi ba, wannan Allah ne ya zaɓe shi. Amma da daman mu a environment ɗin musulmi ne, za ka ga matsaloli zai faru wanda mai anguwa kawai zai iya warware matsala. Amma za ka ji an yi an daka tsalle an je kotu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. In al'ummar musulmi suka koma haka, sun zama abin tausayi. A ce al'ummar musulmi babu jagoranci, babu mai cewa a yi, ba mai cewa a bari. Halin da kawai kenan muke ciki. Halin da kenan muke ciki. Halin da muke ciki kenan. Ƙarami bai san mutuncin na sama ba. Na sama ba ya tausaya ma na ƙasa. Alhali manzon Allah sai mun ci Allah tabbata gare shi ya faɗi ya ce irhamu man fil ard. Ku tausaya ma wanda suke ƙasan ku. Yarhamukum man fis sama. Wanda yake saman ku Allah ya tausaya muku. Manzo Allah ce baya tare da mu wanda baya mutunta na gaba da shi. Wannan ladabi ne na addinin musulunci. Amma da ga mutum a environment ɗin addinin musulunci ne, ƙanin babansa ya ga yana aikata wani abu ya ce ya bari ya ƙi bari. Mahaifinsa ya ce ya bari ya ƙi bari. Amma mu duba mu ga abokan zamanmu, kai ba iyayensu ba, ba yayinsu ba, inda kai musulmi za ga suna aikata wani abu ka ce a bari an bari. In ka fito za ka tafi kasuwa ko za ka tafi wajen sana'anka wanda ba namu ba, in ba ka zubar da mutunci a gurinsu ba, in ka ce good morning sir. Amma ƴaƴanmu a ba san ma su gaida na gaba da su ba. Wai fa halin da yau kenan muka shiga ciki, yaushe dan Allah ba za mu fuskanci kaskanci da yawa ba? Eh, yaushe ba za mu fuskanci kaskanci da yawa ba? Ƙarami bai san girman babba ba. Babba ba ya tausaya mana ƙasa, sai mu ga kowa ta kansa yake yi. Don haka ya kamata mu sani addinin musulunci yana da tsari na kowanne. Allah subhanahu wataala ce ma farradna fil kitabi min shay. Ba bar komai ba sai da aka bayani a musulunci. A cikin lawhul mahfuz komai yana nan. Kuma alqur'ani daga cikin lawhul mahfuz ne aka ciro shi aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'innan hukunce hukuncen. Ba abin da addinin musulunci ya bari. Akwai aya ma da ya fi kowanne tsayi a cikin alkur'ani. Kawai aya ne yana magana akan bashi.
Bayan bashi ɗin ga business transaction, kowane irin abubuwa na kasuwanci sai da addinin Musulunci ya yi bayani. To amma yau musulmi ne kuma zai kwaikwayo abu daga gurin wanda ba musulmi ba. Wanda mafiya yawa da ga duk wasu mummunan ɗabi'a a yau a arewacinmu na Najeriya ko a Najeriya mu, da ka ga idan ka bincika waɗanda suke aikata waɗannan mummunan aiki da mafiya yawa mu ne, musulman ne. Ina musulunci? Ina musulunci aka ajiye musulunci? In rashin mutunta na gaba ne, za ga mafiya yawan mu ne. In rashin ganin muhimmancin shugabanni da aka ga mu ne. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Duk wa'innan ɗabi'u ɗin shine na musulunci, mu yi iya bakin ƙoƙarin mu tsayu akan addinin musulunci kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa manzo ce fastaqim kama umirta, ka tsaya kamar yadda aka umurce ka. Manzo Allah ce shayyaba ne kuda wa akhwatu, suratul Hud da ƴan uwa sun sa na ya furfura. In manzon Allah zai furfura saboda irin wa'annan ayoyin, shi manzon Allah yana nan yana tsaye daram daƙam wajen bin dokokin addinin musulunci da biyayya ma Allah subhanahu wataala, to ina gani ina ga kai. Sannan mu sani duniyar nan dai ba wajen zama ba ne, kowa ya sani. Abin da ka shuka shi zaka je ka girba. Muna ganin dai ga irin mutuwar da ake mutuwa na fuji'a. Don haka mu iya bakin ƙoƙari gyara alaƙa tsakaninmu da mahalicinmu da gyara alaƙa tsakanin waɗanda muke rayuwa da su. Kar ka mutu a ce wani yana cewa tur da kai, wanda ma da ka mutu. Kaga wannan rayuwa yayi muni, Allah shi kare. Malik ce warawahu Malik fil Muwatta. Imam Malik ya kawo cikin littafin sa Muwatta an Abdullah bin Dinar, ya gurin Abdullah bin Dinar kale ce kuntu ana wa Ibn Umar inda dari Khalid bin Uqba allati fi suq. Na kasance ni da Abdullah dan Umar a gidan Uqba ce, a gidan Uqba wanda yake kusa da kasuwa. Fa ja'a rajulun yuridu an yatanajihu, sai wani mutum ya zo yana son ya gana da shi. Walaysa ma'amli Umar ahadun gairi, kuma Abdullahi dan Umar bai tare da wani sai ni. Fada Ibn Umar rajulan akhar, sai Abdullahi dan Umar ya kira wani mutum na daban. Hatta kunna arba'a, a sai da muka kasance mu huɗu. Fa qala li, sai ya faɗa mun wannan rajul faris, da wannan mutumi na uku. Yasa isa akhira shay'an, ku dan saurara dan kaɗan. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa la yatanaja fi duna wahid, kar mutane biyu su gana suna su uku ba tare da ɗayan ba. Kun ga suna nan su uku ne, amma sai Abdullahi ɗan Umar ya ce masa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mutane biyu su gana a ranar lokacin da suke su uku su bar ɗayan. Kun ga wannan hatta mu'amala tsakanin mutum musulmi da ɗan uwansa ba, addinin musulunci sai da ya karɓi. Za mu duba mu ga mu'amala ma wani ma bai ɗauki wannan matsayin komai ba. Alhali saba makarantar manzon Allah kuma yana haddasa matsaloli ga rayuwar adam. Allah ce fali hadarin lazina yukhalifuna an amrihi, kargargar wanda suke saba ma umarnin manzon Allah an rusi bugun kici fitina da iya samun su a duniya, aw yusibuhum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ranar kiyama ta same su. Duk lokacin da ka saba makarantar manzon Allah sallallahu, in baka tuba ba ka sani sai matsala ya same ka, wallahi sai matsala ya same ka. Duk wayannan matsalolin da muka shiga ciki, kar ka ƙara kar ka rage, saba makarantar manzon Allah ne. Wannan kan ko ka yadda ko kar ka yadda haka, ko da ba dukan mu ba ne muka saba, to ai wani zai iya jawowa matsala ya samu ma wanda bai yi ba. Ko In ka shiga mota da mai ƙaran kwana, in ya mutu kai za ka ji ciwo. Ko? Shi kwanansa ya ƙare. Yana tuka mota matsayinsa na direba sai ya mutu. Kuna cikin tafiya ko kuma kwanan ku bai ƙare ba, za ku samu damuwa. To haka wani in ya jawo masifa, ba zai tsaya a kansa ba ne, sai ya shafi wanda bai jawo ba. Sai ya shafi wanda bai jawo ba. Ba wai muna ce duk matsalolin da yake faruwa a arewacin Najeriya nan kowa ne ya jawo ba, wasu ne suka jawo ya shafi wasu. Ina fatan mun fahimta. To haka inda aka sa a makarantar manzo Allah, komin kashin sa, wallahi sai an ga matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku tsoraci mummunan rowa. Mummunan rowa shi ya halakar da waɗanda suka gabace ku, su da banu Isra'il, wa hamalahum an sabaqu dima'ahum. Sannan ba su tsaya ma akan rowan ba, sai da ya kai musu rinka zubar da jinin junansu. A arewacin Najeriya zubar da jini baya faruwa? A me ya kawo wanda suke ta'addanci nan su je ta'addanci? Mafiya yawansu, ko da ba za a ce duka ba, rashin abin yi ne. Tun anguwanku babu jangul, wajen shaye-shaye, har an zo an samu wajen shaye-shaye. ‘Ya'yan nan su suke shaye-shaye, amma kun gagara ku zauna ku magance matsalar, a kira su a zauna da su. Menene damuwanku? In wani bai gama sakandiri ba ne, a tallafa masa ya gama. In ya gama sakandiri ne, a tallafa masa ya je poli, a tallafa masa ya je jami'a, na gamawa a sama masa aiki, a raba shi da zama a jangul ɗin. Don wani yunwa ne ya dame shi, ya rasa yadda zai yi, ya je ya sha wiwi, ta gwada masa ƙarya. Ko ba haka? Ta gwada masa ƙarya. Yanzu a tunaninsa, tun da yanzu bai samu aiki ba, shi yanzu bari ya samu aiki ma kansa. Ku kuma da kuka ƙi ku sama masa wannan aiki ɗin, to yanzu a anguwa akwai mai mota, akwai babban ɗan kasuwa, akwai babban ma'aikacin gwamnati. To yanzu wa'innan yaran da ba ku sama musu aikin ba, to su ne za su ɗauki makami kuma su rinka muku barazana a anguwa. Me ya kawo kenan aka fara zubar da jinin juna? Saboda me? Rowa. Wannan shi ne, kar ka ƙara, kar ka rage. Eh, wani yana nan ya rasa yadda zai yi. Kai, inda al'umma masu kishi ne, wallahi wa'innan yaran za a iya ɗaukar su a je a kai su wajen sana'a, a rinka biyan su ma duk wata saboda a raba su da wannan matsala ɗin. Ba za mu iya ba ne? Za mu iya. Ga abokan zama mu, je ka kudancin Najeriya nan Igbo ka gani. Eh, shugabannin angoni da za su zo zauna a ce, to wani ba aikin me yake yi? Ya ba aiki ko ba ce to ba komai. Wa yake da ɗansa a Kano yake kasuwanci? Sai wani ya ce ina da ɗa a Kano na kasuwanci. To duk ƙarshen shekara ya zo da je a miki wanda yake da shago a Kano, wanda yake da shago a Lafiya, sai ya haɗa shi da wani yaro a ce ya zo ya maka yarinta, ya zo ya zama yaronka. Bayan shekara kaza za ka saurare shi, ai za ka sallame shi, ai signing agreement. Bayan shekara 5 ko shekara 6, duk riban da aka samu yana kasawa kashi uku. Kashi ɗaya yana ajiye ma yaro, kashi biyu yana nan a cikin jari. An kai shekara 5 sai sallame yaro. Shi ma wannan yaron in an sallame shi, shi ma an koma gida da haɗa shi da wani. Sai ka ga a ƙauyukansu babu irin abin da yake faruwa a wajejenmu. Babu wani irin wannan abin da yake faruwa a wajejenmu. Wannan mu ne a matsayin mu na musulmi da mu yi haka, amma mu ne muka zama wai in jefa ya wuce kanka ya faɗi kan kowa. Sai ya wuce kankan ya faɗi kan ɗaya dan wani kuma jifan kuma ya dawo ya dame ka. A? Ko ba komai dai baka isa ka bar ƙofan ka a buɗe ba. Da a shiga ɗauka maka waya, ba ma ba waya ba, har tukunya ana ɗauka. Har tukunya ana ɗauka. Ba kwanaki ba ne aka biyo wani yana gudu, Da tukunya hannunsa ya haɗa miyan da tuwon waje guda, yana tafiya yana ce yunwa nake ji, na cin tuwon. Kuma a environment ɗin musulmi, a environment ɗin musulmi ana samun irin wannan. Manzo Allah fa inda aje yaƙi, manzo Allah yakan tara talakawa da masu kuɗi. Sai manzon Allah ya ce, ku taimaka ma ƴan uwanku talakawa, ya faɗa wa masu kuɗi. Sai manzo Allah ya ce wa inna ma tunsaruna, Allah yana taimakon ku ne, wa turzaquna, Allah yana azurta ku ne, li du'afaikum, saboda taimaka da kuke marauna nan. Amma irin wannan karantarwa kai ka yi tunanin ba karantarwa addinin musulunci ba. Allah shi kare. Sai hadisi na biyu, wa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an karɓo hadisi daga gurin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya mishi Allah tabbata gare shi ya ce, idza kuntum talaqan, in kun kasance mutane uku, fala yatanadat naini, har mutane biyu su gana, dunal akhar, ba tare da ɗayan ba, hatta taktalifu fin nas, har sai idan sun haɗu cikin jama'a da yawa. Kuna da yawa sai ka ce wanda kake sau da Allah na zo mu gana. Ina fatan mun fahimta. Ba a buƙatar mutane uku su gana, ai mutane biyu su gana ba tare da ɗaya ba. Wannan kuma dai sai akan mutane biyu ba, in ku huɗu ne bai kamata ku gana ku uku ku bar ɗaya ba. Ba a buƙatar da wani ku bar shi bai san galamin sa haka, domin zai ta kan sako wani abu ran shi. Ƙarshe kuma shirin ya angira cewa ana ƙulla maka wani abu ne na daban. Wannan hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun haɗa kan ingancin wannan hadisi. A sharh, Malam Salu Sami ya ce sharhan hadisai din, min al'adabin lati adda alaiha al-islam, yana daga cikin ladabin da addinin musulunci ya faɗaita, warage wa fiha, sannan ya faɗaitar game da aikata ma a share ilayhi Nawawi, shine abin da Imam Nawawi ya nuni rahimahullah, Allah shi masa rahama, fi kitabihi Riyadus Salihin. Riyadus Salihin fi babin duna thalis, babin da ya hani game da kar mutane biyu su gana a lokacin da ke su uku. Wastadalla lizalika bi qawlihi ta'ala, ya kama dalili ne da faɗin Allah maɗaukaki, innaman najwa min ash-shaytan, iyaka yawan gana wanda mutane suke yi ba tare da sauran ƴan uwansu yana daga cikin tanadi ne na shaytan, ya'ani at-tanaji min ash-shaytan, yawan gana wanda suke daga shaytan ne. Wa bayyana Allah subhanahu, Allah mabuwayi maɗaukaki ya bayani ma za yuridu shaytan bi hadhihi najwa, me shaytan yake nufi da wannan ganawa din? Qala, sai Allah ya ce liyazuna alladhina amanu, dan ya bakanta rewa masu imani, walaysa bidarihim shay'an illa bi iznillah, bai sai ya cutar da kowa ba sai da ganin dama Allah. Wa kanu idza marra bihim muslimun, sun kasance idan suka wuce musulmai ne, a kuzu badu ila badin fi tanaji, shaki sai ya riƙe shaki suna ganawa, yani bil kalamin sir, suna wani magana a koye, yatanajuna fi ma bainahum, suna ganawa tsakaninsu, li ajali an yahzuna almu'minin mu'minun, don su bakanta rewa masu imani. Wa yaqulu, suna cewa anna haula aladu bina sharran, wayannan suna nufin mu da sharri ne, aw ma ashba zalika, ko abin da ya kama da haka. Wa zalika anna a'da'il mu'minina min al-munafiqina wal kafirin. Malam ya ce makiya mu'minai cikin munafikai da kafirai ya rusuna da'iman ala ma yazinuhum wa yasu'uhum, a kullum suna kwaɗaitar da junansu abin da zai bakanta rewa masu imani. Sannan wannan yana daga cikin abin da shaidan yake nufi da su mina da illa, cikin makiya addinin Allah, ay yuriduna an ya'zuna almu'minin, suna son su bakanta rewa mu'mini ala kulli halin.
Akan kowane hali, wa bi awliyaihi, sannan suna son su bakantare wa masoya Allah. Allah ta'ala, sai Allah ya ce wa laysa bidarihim shay'an illa bi iznillah. Ba su iya cutar da su da komai ba sai da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama. Duk da kulle-kullen da za su kan yi don cutar da masu imani, ba zai cutar da su da komai ba sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ya samu masu imani. Malati fa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, wa atamada alaihi, sannan ya dogara gare shi, fa inna la yadurru ahadun, ba wani wanda ya sai cutar da shi. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam Abbas, kaman yanda manzo Allah ya faɗa mu Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah shi ƙara musu ya dace, wa alam, ka sani, annal ummata, lalle mutane, lawi sama'u, inda sadu, an yanfa'uka bi shay'in, su amfana da kai da wani abu, la yanfa'uka, ba za su amfana da kai da komai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allah laka, sai da abin da Allah ya rubuta mu, Allah ya hukunta maka. Inda mutane za su haɗu don su azurta ka, ba su isa ba. In Allah ya kaddara kai ba za ka yi arziki ba, wallahi ba za ka yi ba. Eh, in kuma sun haɗu don su tsiyata ka, wallahi ba su isa ba. In Allah nufin ka da azurtawa. In mai imani ya san haka, to me da kai cutan wani? In ya yarda da haka, me da kai cutan wani? In mai imani ya san haka, in Allah ya kaddara maka da safe za ka sha zuma, wallahi ko baka da zuma sai ka sha. In Allah ya kaddara maka da safe za ka sha maɗaci, ko kana da zuman, wallahi sai ka sha maɗaci. Duka mai imani dole ya da wannan, dole a sami mai imani dogaro ga Allah. Amma a shirya da aka ga matasan a shirya an yi rashin fahimtar addinin musulunci. Kaga wajen neman arziki a dole wai sai yayi abin da zai riƙa sata kuɗin mutane a kawo, wai shi saboda arziki. Kuma gaggawa fa yayi, wallahi in Allah ya kaddara masa yayi sabon mota, wallahi sai yayi. Ko ya saci kuɗi a kawo ɗin mutane, ko ya ɗauki bindiga, ko bai ɗauki bindiga ba, wallahi in Allah ya kaddara masa, wallahi sai yayi. In baka yarda da wannan ba, wallahi kai ba mai imani ba ne. Manzo Allah ce babu wata rai ɗin da za ta bar duniya sai ta gama cinye arzikinta. Eh, kai yanzu gaggawa ne kai ka ɗauki bindiga ka ce ka kare mutane. Gaggawa ne kai. Inda ka dogara ga Allah, ka riƙi sababin neman kuɗi din, Allah zai baka arziki. To yanzu gaggawa ne kai ka ɗauki bindiga. Abinda Allah ya kaddara maka da ka samu, to yanzu ka samu ba ta hanyar da Allah yake so ba. Ranar tashi alƙiyama kuma da ka shiga cikin mummunan yanayi. Ya kamata a matsayin mu na musulmi mu yarda da wannan. In mun yarda da wannan, sai hankalin mu ya kwanta. Mu yi rayuwar mu cikin jin daɗi. Mu je mu haɗu da Allah subhanahu wataala na alƙiyama cikin jin daɗi. Amma daga lokacin da kace kai za ka yi gaggawan yin arziki, to wallahi ba za ka kai ma abin da kake so ka cimma ba. Musamman yanda yanzu marasa suke gaggawan yin arziki ta wajen tsafe-tsafe. Ta wajen tsafe-tsafe. Da ga mara shi da je kudu a yi masa wankan tsafi. A ce dai ba da wani ɗan uwansa dan yayi arziki, to duniyar nawa take? In ba baka samu arziki ba sai daga kai shekara 40, ba za ka shekara 30 kana jin daɗin arzikin ba. Ko yanzu wanda ya kai shekara 70 zai ji daɗin arziki? A in kaza ne ba zai cin gudan kaza ba. Da ma wani ya kai shekara 70 ɗin, ga miyan manja da komai an kawo masa, da kaza da komai. Akwai dattijiyar da ganta an kawo mata miya da kaza da komai, wallahi ɗanyen gauta ɗin nan wallahi ta ake take yayyanka take matsawa a ciki. Rayuwar fa kenan. Akwai tsohuwan da na ganta kuma ba da haƙori, ita kuma a'a, ta samu wani magogi ne, in an kawo mata goro sai ta goga, ta goga, ta goga, ta kuma ta sa a baki tana mamul mamul. Duniyar fa kenan, duniyar fa kenan. Wannan duniya ne za ta yaudare ka ka ci haram. Wannan duniya ne da shedan da yaudare ka ya ce maka daga Daga duniya sai Kaduna. Kana matashi kai da ka kawo sabon mashin. Wani mai hikima ba ya ce walau isha alfan thumma alfaini ba'dahuma wala budda yawman tasiru ila kabari. In da ka shekara 1000 a ƙara maka 2000, wallahi akwai ran da zaka je kabari. Kuma ka sani in sani, laifi tsakaninka da Allah ne da ka roki Allah, Allah ya yafe maka. In tsakaninka da wani ne, Allah bai lamunce da ya yafe maka ba, sai wancan ya yafe maka. Ba ya fi ƙarfin Allah ya yafe maka ba ne, a'a, Allah bai yarda da hakan ba. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai ci halas ne, halas manzon Allah ya ci, amma manzon Allah da ya gama cin abincin sai ga manzon Allah yana zubar da hawaye. Sai manzon Allah ya ce summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. Manzon Allah yana karanta wannan aya yana zubar da hawaye. Manzon Allah ya ce masa sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wannan ni'imar da Allah ya ba mu ranar tashi alkiyama sai Allah ya tambaye mu. Manzo Allah ban yunwa ne manzon Allah yake ji da daddare ya fito, sai ya ga sayyidina Abubakar. Sai manzo Allah ya tambaye sayyidina Abubakar, me ya fito da kai? Sai ya ce ya Rasulullah, yunwa. Sai can ga Sayyidina Umar. Sai manzo Allah tambaye Umar, me ya fito da kai? Ce yunwa ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce ku zo mu da suka je gidan wani mutumin Madina. Amma mutumin Madina da suka yi sallama ya gane muryar manzon Allah, sai ya ce wa manzon sa lalle ne yau na da manyan baki. Bayan manzon Allah da sai na baka da Umar ya zo ya zaunar da su wannan mutumin Madina, sai je ya tatso madara kawo manzon Allah da sai na baka da Umar. Sai manzon Allah ya ga alaman zai je ya yanka dabba a soya a kawo manzon Allah da baka da Umar. Sai manzon Allah ya ce masa kar ka kawo mai shayarwa. Ya je ya kama dabban ya yanka, an gyara, an soya, an kawo manzon Allah, an ajiye da sai na Umar da sai na baka. Manzon Allah je ya gama shi da sai na Umar, sai manzon Allah yana zubar da hawaye ba. Manzon Allah ce summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. Yace wannan ni'imar da Allah ya ba mu ba sai Allah ya tambaye mu a wannan ranar, shi ranar alkiyama. Ka samu ta ɓangaren halaccin, amma yanzu abincin da ya bar amfani a jikinka, wani aiki ne kai wanda zaka gode ma Allah? Ba fa wanda ya ci abincin ba na haramu ba ne, na halaccin ba. Kuma a cikin suran da mai firgitarwa Allah ce alhakumut takathur, tara abun duniya ba ya shigaltar da su, haramun ne zo, halal ne zo. Wasu malamai suka ce a'a, tara halalin ne ma bai shigaltar da su, halal din ba haramun ba. Ba kai kwana ɗaya a ɗaki kana da laptop ba, kana shiga account daban-daban, kana kirkiran nombobi na ƙarya domin ka shiga account ɗin wani ka sace masa kuɗi. Ba wannan ba. A'a, neman halal ɗin, a tara kaza halal, a tara kaza halal. Allah ce ya shagaltar da su, ba su yi aikin da zai kai su aljanna ba. Allah ce alhakum takasu. Allah ce hatta zurtumul maqabir, har lokacin da suka ziyarci kabari, har lokacin da aka zo aka karɓi ransu. Eh, kawai shi damuwansa ina ne ka je neman kuɗi, ina ka fito neman kuɗi. Neman kuɗin ba fa na halas ba, ba fa neman kuɗi na haramun ba. Sai yasa wani malami ya ce halalu ha hisabu, in halal ne da yi mata hisabi, wa haramu ha iqabun, haram kuma azaba ne kawai. To yanzu a ce ranar tashi alƙiyama kun tsaya da wani a gaban Allah, Allah yana tambayan hannun da ya rinka wasa da laptop din yana shiga account din mutane yana satan kuɗi. A kawo su gabanka, a rinka ɗiban sallanka, ana biyan su. In baka gama biya wa, manzo Allah ce da a ɗibi ayyukanka, da a ɗibi munanan ayyukansu ne ba a lafta maka, sai a kora ka cikin wuta. A ce musulmi ya wayi gari ranar alƙiyama da kai shi wuta, ai wannan rayuwarsa ya yi. Mu duba mu ga ranar tashi alƙiyama ba, kafiri idan ya ga an zo da wutar jahannama an ajiye, an fara hisabi mu dabbobi, Allah ya ce musu su zama turbaya. Me kafiri ne ce? Ya laita ne kuntu turaba. Ya ce ina ma da ya zama ƙasa. A matsayinka kai musulmi da ka san haka yana gabanka, yaushe za ka cuci wani? Yaushe za ka ɗauki bindiga ka kashe wani? Yaushe za ka yi abin da bai dace ba? A matsayinka na mai imani ka san duk jima wanda ka yi dai kabari shine makomanka, kuma za ka tsaya gaban Allah. Allah zai tambaye ka daga ranar da ka balaga. Allah zai ce ikira kitabuka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Don haka bi iya ba ki ƙoƙari mu gyara alaka tsakaninmu da mahalicci. Malam Salu da Saimin ya ce hum yatanajuna fi ma bainahum li hizalil mu'minin, su munafikai suna ganawa da ƴan uwansu kafirai domin su bakanta rewa masu imani. Sun mazakara hadisin Umar, sai ya ambaci hadisin Abdullahi dan Umar wanda muka karanta. Ya kuma mu sani ko kana tare ne da mutane, wanda a cikin sharhin da Salihu Usaimin ya kawo, duk da babu lokacin da za mu karanta sharhin baki ɗaya, ya kawo cewa ko kuna tare ne da mutane, misali a ce dukan ku kuna jin Hausa, kuna magana da Hausa, misali sai ɗan uwanka ya zo ku yi yaren ku a cikin wa'innan mutane ɗin, ya ce matukan dai ɓata rai ma wa'innan wanda kuke tare da ji wani abu bai dace ba. Saboda me za su yi tunani? Yanzu kun rufe wani magana ne da ba son su ji. Kuma da daman mu da aka kowace ƙabilu a cikin mu, in ba wasu fahimci addini ba da ga haka ne ake yi, in ba fulatani da ga haka yake yi, in ba barbare ne da ga haka ne, sai wanda ya fahimci addini. Daga kuna tare ne kuna magana na Hausa ko kuna magana da Turanci kamar yadda Salisu Sami ya kawo ce, da aka ga Larabawa ne suna magana da Larabci, dukan suna jin Larabci, amma idan da wani zai zo sai ya turanci mashi ɗin nan yana jin kuma Larabcin nan wanda ya turanci ɗin, ya ce wa'innan zai iya kawo matsala tsakanin al'ummar musulmi, inda iya kawo a nisanci wannan. Kuma ko kai ne a ce maka, misali na zo na samu ka zo ka same mu muna ta dukkan mu muna yin Hausa, sai dan uwa na zo ba Fulatani, sai na masa Fulatanci, shi ma yana jin Hausa. Me za ka yi tunani? Akwai wani magana da suka ɓoye ba san mu ji. Haka idan ba barbare Kanuri kenan, haka idan wani yare ne haka, dole za ka ɗan ji wani ƙaiƙayi, kuma ƙabilanci ne shiga cikin ballantana kuma ce kuna magana kawai akwai ɗan uwansu wani yare, kawai sai shigar da wani yare daban, kaga dole za ka ji wani. Almuhim dai duk abin da zai bakanta wa musulmi, a matsayinka na musulmi ba a son ka. Ina ba da mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi shine hadisi na ƙarshe, kuma shine hadisi guda biyu a cikin wannan babi ɗin. Akwai lokaci da na sai babi na 282, babu nahyu an ta'azibil abdi, babin da malam zai karantar da mu an yi hani mutum ya azabtar da bawa, wadda ko kuma ya azabtar da dabba, wal mar'ati wal walad, ko ya azabtar da matansa ko da ɗansa, bai gaire sababi shari'i, amma ba tare da sababi na shari'a ba, aw zaidi ala qadarin adab, ko kuma abin da ya ƙaru akan ladabi. Ina fatan mun fahimta. Akwai wani saboda ya samu mummunan ladabi, yaron ka ne a misali ya aikata mummunan aiki, da ya lalatar da shi, wannan ba haramun ba ne. Matanka da ta abin da bai dace ba, akwai ladabtarwa, ai shari'a ta yadda ko ta kawo maka wani damuwa, tana kawo maka wani matsala, la ta fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi, ko ba da ji wa'azi ba, sai mai dai biyo baya, wajiruhunna fil mabaji, ko ku ƙaurace masa a wajen kwanciya. In bata gyara ba sai Allah ya ce me?
Wadribuhunna. Wani zai ta ci bugu take dawowa daidai. Haka wani yaron ma ka yi masa wa'azi, shi ba mai jin wa'azi ba ne. A'a, ka ce yau kada ba shi abincin rana. Wasu na ce wai ba a hukunci da hana abinci. Haka ne? Ina akwai mai hadisi akai sai ya kawo. Ka tura shi wajen aiki ya ƙi ya je. Sai ka ce to yau in ya zauna a gida kar a ba shi abincin rana. In maslahan gobe ne je wajen aikin, to in an yi wannan ba za ci an samu shari'a ba. Dan wani duk wa'azin da zaka masa baya jin wannan yaran. A'a, sai in ka masa yaran ka hana shi abinci. Kamar yadda wata mata ita ma da aka yi mata wa'azin ba za ta ji ba, kamar yadda daga wata mata mijinta bai yana mata wa'azi ne kawai sai ta dawo da ɗan kwalinta ƙeya, ta ce ta dawo da ɗan kwalinta goshi, ta ce ka gaya ma ƙeya ɗan kwali kai labari. Kaga wannan ita ba wa'azi take so ba. A abin da take so shine hukunci. Hukunci take so, duka. Allah ya sa mu dace. Malai ce qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce a cikin littafin Alqur'ani a cikin suratul Nisa, Allah ce wa bil walidaini ihsana, ku kyautata ma iyayenku a duniya gaba ɗaya. Ba wanda zaka kyautata mishi ka samu lada irin iyaye. A iyayen uwa, wani ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a duniya wane ne wanda zan kyautata masa? Manzon Allah ce mahaifiyarka. Sai zaki ce sai wa? Manzon Allah ce mahaifiyarka. Sai zaki cewa sai wa ya Rasulullah? Manzon Allah ce mahaifiyarka. Sai zaki tambaye manzon Allah sai wa? Sai manzon Allah ce babanka. Kaga mahaifiya ta bi me hakki mai yawa. Inda misali kana da halin da zaka biya kuɗin aikin haji wa mutane biyu, mamanka ba da je, babanka ba da je, mawara ka fara biya bayan ka biya ma kanka? Ah, wa mahaifiyanka, eh, wa mahaifiya. In babanka ya ce saboda me yasa? Manzo Allah ne ya ce a duniya wanda zan fara kira ta ba shi ne mahaifiyana. Amma da haka da damar mu a yau mun yi sakaci game da kyautata wa iyaye mata. Da aka ga wani zai sa kaya mai kyau, amma kaga mahaifiyarsa in an ce zanin da take sawa ma a share motarsa da shi, zai ce a'a. Ga mu ga yadda muke wulaƙanta iyayen mu, musamman iyaye mata. Ka tuna ta sha wahala da ke tun kana ciki. Tun kana ciki ba, ta yi wata 9 da kai. Duk wannan wahalan wata 9 ɗin bai kai nishin naƙuda ba. Ta haife ka. In baka fahimci akwai wahalan naƙuda ba, ka je ka sha maganin da zai ɗaure maka bayan gida, ka je da za ka yi bayan gidan balantana aihuwa. Amma duk da haka ba mu wannan tunan, sai ga mutum yana wulaƙanta mahaifiyar shi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa bidil qurba, sannan ƴan uwanka na kusa su ma ka kyautata musu. Wal yatama, marayu ka kyautata musu. Wane ne maraya? Wanda mahaifinsa ya rasu kafin ya balaga. Amma in mahaifinsa bai rasu ba, ko uwarsa ne ta rasu, ko bai balaga ba, shi ba maraya ba ne. Don mahaifi ne mai ɗaukar ɗawainiyarka, in sallah ya wa ake maka ɗinki? Babanka. Sai dai in ya sake wa mahaifiyarka, amma hakkinsa ne ya maka ɗinki, hakkinsa ne ya baka abinci. To in ka rasa shi baka balaga ba, kai ne maraya. Amma idan ka balaga ko ka rasa shi, kai ba maraya ba ne. Sai Allah subhanahu wataala ce wal masaki, sannan talakawa ma ku kyautata musu. Wa jari zil qurba, da makwabcinka na kusa, shi ma ka kyautata mishi, ko ba musulmi ba ne, shi ma yana buƙatar a kyautata mishi. Ba wai makwabcinka ya taƙaita ga musulmi ba ne, ko wanda ba musulmi ba ka kyautata mishi. Allah subhanahu wataala sai ya ce wa jaril junubi, da kuma makwabci na nesa, shi ma ka kyautata mishi. Allah subhanahu wataala ce wa sahibil jambi, Da kuma aboki na kusa, wabnis sabil, da kuma matafiyin da guzurinsa ya ƙare, ya zo ya ce, "Jama'a, ku taimaka min, ni matafiyi ne, guzurina ya ƙare." Ko ƴan uwansa musulmi ku taimaka mishi. In ma wanda ba musulmi ba ne guzurinsa ya ƙare, ya zo cikin ku musulmi, ku taimaka mishi. Kar ka ce me ya kawo wanda ba musulmi masallaci. A'a, taimako ba ya tsaya akan musulmi ba ne zalla, har wanda ba musulmi ba a matsayin ka na musulmi ka taimaka mishi. Kai ba ma mutum ɗan adam ba, ko dabba ne, ai wata karuwa ta shiga aljanna, Allah bai duba karuwancin da ta yi ba saboda ta shayar da kare. Wata kuma tana kwana sallah, da rana tana azumi, amma ta ɗaure kyanwa, Allah bai duba sallanta da azumin ta nan ba, ta ɗaure kyanwa har kyanwan yunwa ya kashe ta, Allah ya sa ta wuta. To amma da dama da aga wannan taimakon ya mana karanci, wani dai zo yana neman taimako wajen ƴan uwansa musulmai ko ce, "Kai da Allah kun fiye neman taimako na ƙarya." Sai me in ya nemi taimako na ƙarya din? Kai ka ba da taimakon ƙarya ne? A'a, in ma ba za ka iya bashi ba, kana ga ƙarya yayi, ya nemi taimakon kuɗin mota ne, sai ya haɗa kuɗin mota din, sai ya ce, "Wani je ka sa shi a mota." Mu sau nawa muna sa mutane a mota suna zillewa, ana dawo mana da kuɗi. Akwai wanda ya ce ɗan uwansa ma ya mutu yana buƙatar taimakon likafani. A unguwan ku a rasa wanda zai ba da likafani? To shi kenan, a je a siya masa likafani. An je a sa masa likafanin ya gudu. Saboda shi kuɗi yake so, ba likafanin gaskiya yake so ba, likafanin ƙarya yake so. To in ba za ka iya ma miƙa mana ba, sai a tura wakilai a ce ku je a sa shi a mota. Babu ruwanka, ka yi don Allah. In ka yi don Allah, ka yi don Allah ne, Allah zai baka lada. In akwai matakin da za a ɗauka, sai a ɗauki mataki, wannan ba laifi ba ne. Amma mutum ya zo yana neman taimako, in na gaskiya ne ya zo an fafure shi, an zazzage shi, an gaya masa maganar da bai dace ba, to yanzu ya zo wajen ƴan uwansa musulmi sun masa haka, ya je wajen su waye? Ya je wajen su waye? Sai da kuma akwai ladabin neman taimako din, sai a nemi jagoran masallaci, a karanta mishi kaza da kaza da kaza kafin a nemi taimako din. Allah ya samu dace. Allah subhanahu wataala ce, "Wa ma malakat aymanukum," da kuma abin da hannayenku na dama ya mallaka, su ne bayi, su ma ana buƙatar me? Ku kyautata mu, shine muhallin shayi ko? Hari da aka yi game da azabtar da bawa, tun da an azabtar da shi, me ya kamata a yi mishi? A kyautata mishi. Sai Allah subhanahu wataala ce, "Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura." Allah bai son dukkan mutum mai alfahari, mai ɗaga kai, yana gwada ya isa, to Allah bai son shi. Ba wanda ya isa sai Allah. In kana ga yau ka isa, gobe za kasance ba kai ba ne. Akwai wayanda suna nan a rayan a shekarun baya sun isa, amma yanzu ba su isa ba. Don haka Allah subhanahu wataala bai son dukkan mutum mai alfahari, sannan mai gwada jiji da kai. Insha Allah a nan da sai abin da na faɗa na daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne ya kuskure, wanda ya gano kuskure, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mu kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya fi mana. Kamar yadda muka sani, kowa ya riga da ya san abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya, musamman rashin zaman lafiya a jihohinmu. Mu gyara alaƙa tsakaninmu da Allah, sannan mu roƙi Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya. Sannan kamar yadda muka sani, nan da 'yan shekaru kaɗan ko wasu watanni, akwai zaɓuɓɓuka da za a yi. Mu yi ta roƙon Allah, Allah ya zaɓar mana shugaban da zai share mana hawaye, wanda duk waɗannan yaƙoƙin da ake ciki zai zama labari. Amma duk wanda ya kalli arewacin Najeriya da Najeriya ma gaba ɗaya, yana buƙatar shugabanni na gari, yana buƙatar shugabanni masu tausayin al'umma, yana buƙatar shugabanni masu damuwa da damuwan abin da ya damu inda suka zaɓe su.
Don haka mu dage ga addu'a. Kar mu ce ai wanan nan shine wanda zai kawo mana canji, ba wanda zai kawo canji sai Allah. To mu mika al'amarin mu Allah subhanahu wataala. Duk wanda samun jagorancinsa tun daga kan kansila har zuwa shugaban kasa, in alkhairi ne ga wannan al'umma, alkhairi ne ga rayuwar wannan al'umma, Allah ya bashi. Ko wanda muke so ne ko wanda ba mu so ne, in alkhairi ne ga wannan al'ummar mu na arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, Allah ya bashi. In kuma wanda muke so ba alkhairi ba ne ga al'ummar mu na arewacin Najeriya da al'ummar mu na Najeriya, ba alkhairi ba ne, ko wanda muke so ne, Allah ka hana shi. Allah ya ba mu wanda alkhairi ne ga rayuwar musulman da wanda ba musulman ba, musamman na arewacin Najeriya mu. In alkhairi ne, muna roƙo Allah subhanahu wataala Allah ya bashi. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa la umurina ya rabbal alamin. Allahumma man aradana bi sharrin wa rada sharru alayhi. Allahumma man aradana bi khairin fakirhu ya rabbal alamin. Ya jabbaru ya qari ya dhal jalali wal ikram. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.